Bismillahirrahmanirrahim. Ni da kai kashi na 21. Ya ci gaba da tunani, to yanzu ne idan bata je gidan Ummi ba, to wai gidan uwarwa za ta tafi ne? To ko dai gidan ta tafi da gaske? Ga ta yarinya ce fa, shi yaro baya ƙarya. Tsaf za ta je ne ta zayyane wa iyayenta komai, ta ce ya ce wai sai ya neme ta. Su kuma su zagi Ummi su ce tun auren bai je ko ina ba har an samu matsala. Shi kuma Ummi ta sako shi a gaba. To wai yaya zai yi ne tunda liman ya ce ya kamu da son matarsa? Dole ne haƙuri zai yi ya rungumi ƙaddara. In ya so sai ya haɗa ta da bebinsa. Amma ba haka da ya so ba, domin kuwa bai tsara wa kansa cewa wai zai haɗa bebinsa da wata ba. Tsam ya tashi ya yi ɗaki ya kuma kwanta yana tunanin yadda zai shawo kan lamarin zuwa gobe. Washe gari da safe, tsaf ya shirya cikin ƙananun kaya. Riga green wadda ta kama shi, sai kuma ya ɗora milk ɗin suit a sama. Sai kuma wando jeans. Kai tsaye gidan Ummi ya nufa. A lokacin tana zaune a falo tana breakfast ita kaɗai. Kusa da ita ya je ya zauna, jikinsa yana kuma gugar nata. Ya ce, "Ummi, Walijam, ina kwana kenan?" A hankali ta ajiye kwaf ɗin da ke hannun nata ta shafa kansa ta ce, "Lafiya ƙalau, ina matarka, Baffa?" Gabansa ne ya faɗi, kansa ya sara. Da gasken da ya bata nan ɗin kenan. Hannunsa ya sa ya dafa kansa ya ce, "Ummi, wai yarinyar nan bata zo nan gidan ba ne?" Yi ta yi kamar ma bata san komai ba. Ta ce, "Ta ce maka za ta zo ne?" "No, bata faɗa min ba Ummi, yarinyar ce bata jin magana wallahi. Laifi ta man shine na ce mata ta tafi gida sai na neme ta." Ummi ta ce, "Ikon Allah. To kaga kenan kai da kanka ka ba kanka amsa ma, tunda cewa kai ta tafi gida, maybe ɗin ta tafi gidan ne." Cikin shagwaɓa ya ce, "To Ummi, me ya sanya ba za ta zo nan ba, sai ta kama hanya ta je ta shiga wata mota tana kuma haɗa jikinta da na wani?" "Ikon Allah Baffa, nan fa ba gidansu ba ne ba. Ta yaya miji zai sallami yarinya ita kuma ta kama hanya ta tafi gidansu?" "To Ummi, ba ‘yarki ce ba, za ta iya zuwa mana." Ummi ta ce, "To ba za ta zo ba. Da menene ya haɗa ku har ma abin ya kai haka ne?" "Ummi, yarinyar nan ta kama kayana ta ƙone su duka. Bata san kuɗin da na kashe akan kayan ba. Ta kama su ta babbake su. Sannan kuma na yi mata magana, wai ni yarinyar nan za ta kalli tsabar ido na ta ce mani wai da ni baffa. To menene a ciki dan ta ƙona kayan? Ka faɗa min sau nawa ina karɓe su ina irin waɗannan kayan a wajenka, amma kuma ka ba da oda, ka kuma ba da odar wasu. Kaga yanzu ma kana da right ɗin da zaka sake sayo wasu." Maybe tunaninta ba zai iya ɗaukar ganin mijinta kullum yana yawo ana kalle mata jikinsa ba, shi yasa ta ƙona su. Sannan yarinyar nan tunda aka yi mata aka yi aure baka zaunar da ita ka faɗa mata cewa baka son a kira ka da baffa ba. Kamata ya tun farko ka faɗa mata cewa ni sunana Muhammadu, Ummi na tana kira na da baffa, amma gayu ya sa na mai da sunana zuwa MK. Saboda haka ka gani a nan ma ban ga laifin yarinyar ba dan ta ce maka baffa, ko da cewa ta yi me ta ce, ko da cewa ta yi mai sunan baban Ummi, ba zan ga ma laifinta ba. Baffa, ka kiyaye kanka fa, ka kiyaye kanka da rayuwar nan. A da dai na san ka da tausayi, amma zuwa yanzu na san cewa ɗana ya sauya, ya koma mara tausayi. Baffa, ina sane cewa babu abin da ya shiga tsakankaninka da yarinyar nan na auratayya. Idan kai baka da lafiya, ita yarinya haka take? Shiru yayi kamar ruwa ya shanye shi. Kuna zaune gida guda ɗaya, ba za ka sauke wa yarinya haƙƙinta ba? To yanzu ai shi kenan, komai ya zo ƙarshe tunda dai ka sallame ta ko zuwa gobe kaga ai sai ta ji daɗin auren wani tunda dai bata da iddar kowa a kanta. Ya maka kyau kenan. A hankali ce, "Ummi, ki yi haƙuri, ni ma ba yin kaina ba ne ba, amma insha Allah zan gyara, za a bata haƙƙinta." Ta ce, "Zancen yaushe kuma? Ai magana ta ƙare. Ki yi haƙuri Ummi, yanzu ni zan je Saudiya, akwai binciken da na sa Yasir ya min. Ina so na yi addu'a akan Allah ya sa a dace, ita kuma na san za ta dawo ai." Ummi ta kalle shi galala, sannan ta ce, "Shi aikin har ya kai ga ka tsaya ba za ka tsaya ka nemi matarka ba mai mahimmanci, har ma aikin ya fi matarka muhimmanci?" "Ummi, na ce miki za ta dawo fa." Ta ce, "To shi kenan, tunda ba ta da zuciya ba, Allah ya dawo da ita lafiya." Shi ma kuma babu kunya ya ce amin. Sannan ya ja abincin da take ci gabansa, shi ma ya ci kaɗan. Ya miƙe ya ce, "Ummi, ni na tafi fa, sai zuwa jibi zan dawo insha Allah." Ummi tana ta kallon wannan ƙarfin hali irin na Baffa. Ta ce, "Baffa, to yi."
ina za ka ne wai? Ya juyo ya ce, Ummi, na ce miki Saudiya za ni fa. Addu'a ce za ta kai ni, ina so na yi wa abin ɗawafi ne. Ta ce, to shikenan, Allah ya taimaka. Shi ma ya ce amin, sannan ya fice. Washe gari bayan ta tabbatar Baffa baya garin, ta tura Sabira ita da direba suka je gidan suka kuma ɗauko wa Nawal wasu daga cikin kayanta da wayarta. Ummi ta karɓi wayar ta kashe ta, sannan ta kai wa Nawal kayanta ɗaki. Jikinta har ya ƙara ma kyau saboda babu abin da take, kullum tana ɗaki, fatar ta har wani sheƙi take yi. Wani lokacin ne dai take kuma taya Ummi cike wasu takardan da taimakon Ummi kuma haka abubuwa 'yan ƙanana sai ta dinga koya mata, tana rage mata su. Bayan ta bata kayan ta sa, Sabira kuma ta gyara mata wani ɗaki kusa da ita, ta ce ta koma can ta zauna. Idan ta kama dole Ummin ɗin za ta shigo da kanta, sannan ta bata wayar ta ta ce ga ta nan, amma kada ta kunna ta. Domin kuwa ta hanyar wayar kaɗai ma Baffa zai iya bibiya kuma ya san inda take. A ɓangaren Baffa kuwa, tun da ya je Saudiya kullum yana masallaci yana addu'a Allah ya sa aikin da ya bawa Yasir ya dace. Allah ya bayyana masa bebi cikin gaugawarsa ba ta cikin gaugawarsa ba ta shaiɗan ba. Idan kuma Allah ya sa ta yi aure ko kuma an rasa ta, to Allah ya cire masa santa daga zuciyarsa, ya saka masa son matarsa sosai domin samun kwanciyar hankalinsu. Sosai ya tsaya yayi addu'a sannan ya fara haramar dawowa gida. Ummi ko Sabira ta aika wajen wata aminiyarta da take odan kayan mata daga Sudan. Aka haɗo mata magunguna masu inganci da kyau. Babu kunya take zaunar da Nawal a ɗaki ta gwada mata yadda za ta yi amfani da su. Idan kuma na sha ne, da kanta take haɗa mata ta bata su ta sha. Tunda Nawal ɗin na jin nauyi, tun Nawal na jin nauyi har ma ta saba. Banda lokaci da ta kuma ware take kuma koya mata kissa iri-iri da kalamai masu daɗi duk na jan hankalin Baffa. Lokaci kaɗan kuwa ta ƙara sauyawa, abubuwa suka ƙara yawa, baccinta take sha. Idan kuma Ummi bata nan tana wajen aiki, babu ruwanta da gyaran gida. Ƙarfe 7 Sabira tana yin komai. Washe gari kuwa ya dawo kai tsaye gidansa ya sauka, amma abin da ya bashi mamaki shine bai ga Nawal ɗin ta dawo ba. Babu abin da ya ɗauka a gidan, kai tsaye ya wuce gidan Ummi. Ummi tana ganin sa ta ce, oyoyo da mutanen Saudiya, ashe ka dawo. Zama ya gefenta da ya ce, Ummi, na dawo yanzun nan. Ta ce, to mutanen Saudiya maraba, ya na ganka haka, ina tsarabar tamu kuma? Cikin ransa ya ce ita Ummin nan babu ruwanta da tambayar wai tsaraba ma take yi. A fili ya ce, Ummi, wace tsaraba ni da naje addu'a kuma? Ta ce, ai ji nake yi ka taho mini da Zamzam in sha ko in yi alwala kuma in yi sallah akan Allah ya bayyana min ‘yata Nawal. Cikin sauri ya kalle ta ya ce, Ummi, wai kina nufin bata dawo ba? Bata dawo ba Baffa, sannan na kira wayar ta a kashe. Maybe ma lokacin da ka kore ta ɗin da wayar ta ta tafi ko? Ni tsoro na ma kada iyayen nata su zo su ci min mutunci. Kansa ya dafe da hannu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, yanzu yaya za a yi? Abin da za a yi shine ka shirya ka je ka ba wa iyayenta haƙuri, ka dawo da ita gida. Don ni kam ba zan iya ma tunkara su da wannan maganar ba ido da kunya kam. Ya ce, to Ummi, ni da a wanne magarin take ne? Takamaimai ma fa ban sani ba. Ummi ta ce, la haula wala quwwata. Yanzu Baffa dama tun da aka yi auren nan baka shirya muku tafiya kun je gidan iyayen yarinyar nan ba. Sumar kansa ya shafa ya shiru, ta ci gaba kuma da cewa, amma kuwa Baffa wannan abun kunyan da yawa yake. To idan ka je gidan me zaka ce musu yanzu? Shiru yayi da ƙyar dai ya ce, Ummi, ba daɗi fa tone tone. Ta ce, Baffa ai dole a na tona komai ma. Kana zaune da mace baka san ma ina ne garinsu ba. Ya ce, ki yi haƙuri ki faɗa min sai na je na ba su haƙuri ta dawo ɗakinta. To Baffa, tun da ka dage 'yar Kano ce, zan tura ma adres ɗin gidansu sai ka shirya ka je. Sai da ta faɗa haka ɗin ta tuna da maganar Nawal da take ce masa yayanta gidansa yana Kano. Ya ce, to Ummi, na gode, zan shirya gobe da safe na je saboda yanzu dai na gaji. Ta ce, kai kaɗai za ka je ne ko tare da guards? Ni kaɗai zan je, zan bi flight ɗin da zai fara tafi tashi insha Allah. Ta ce, to shikenan, Allah ya kai mu. Idan ka je ka ba su haƙuri sosai dan Allah. Shiru ya mata dai, shi dai kam bai ce mata komai ba. Washe gari kuwa ƙarfe 9 a gidan Ummi ta masa, a lokacin ita ma ta fito tsaf za ta tafi wajen aikinta. Zuba masa ido kawai ta tana kallon sa ganin yadda ya yi wata irin masifar yi mata kyau.
Yadi ya sanya mai matuƙar tsada light blue. Ya saka hularsa baka da baƙin takalmi, sai agogonsa ƙirar Gucci shi ma baki. Ga gyara babbar rigarsa da yake yi. Ummi ta ce, "Baffa, yaushe rabanka da ka saka irin waɗannan kayan kuwa? Anya ko kaga kanka a madubi, kaga sai yanda kai ka kuwa ga yanda kai kyau?" Murmushin yaƙe da ya ce, "Ummi, barka da fitowa, ni ma zan wuce yanzun nan." Ta ce, "To Baffa, idan ka je ka ba su fa haƙuri sosai don Allah." Ya yi tunanin za ta bi shi, sai ya ji kuma tana ƙara yi masa maganar ba da haƙuri. Fuskar na a tamke ce, "Sai na dawo." Ya fice daga gidan, aka ɗauke shi zuwa airport. A hanya ne ya kira Yasir a waya, ya faɗa masa cewa ya turo masa da motoci zuwa airport ɗin Malam Aminu Kano, zai shigo gari yanzu yau. Ita ma Ummin sai da ta ga fitarsu daga gidan sannan ta shiga mota, direba ya ja ta suka tafi. Suna zuwa airport kallo ya koma sama. Duk wanda ya san MK sai ya sake juyawa ya gan shi saboda shigar yau ta daban ce. Sosai jama'ar wajen suke bashi girma saboda ba ƙaramin mutum ba ne ba shi. Shi dai kawai sai dai ya ɗaga masa hannu kawai. Jama'ar da suke cikin airport ɗin kowa kallonsa yake yanda kuma ake bashi girma, sannan kuma cewa lallai wannan akwai wani abu a ƙasa. Basu ɓata lokaci ba jirgin su ya lula zuwa Kano. Suna sauka ya ga motocin da Yasir ɗin ya turo masa da su. Buɗe masa aka yi shiga, sannan kuma ya ba direba address ɗin da Ummi ɗin ta turo masa. Da tambaya da komai dai suka sako kansu cikin unguwar ta Sunawal. Sai dai kuma abin da ya mugun ɗaure masa kai shine me yasa suka biyo ta daidai wajen da ya taɓa ganin baby. Shi dai kawai ya shiru ne, amma gabansa faɗuwa yake kuma ya rasa dalilin hakan. Don haka sai ya danganta abin da zuwa garin su baby ne. Yana kuma wannan tunanin motar su ta tsaya a ƙofar gidan su Nawal. Direba ya ce, "Yallaɓai, mun iso." Ya ce, "Okay." Fita direban yayi da sauri ya buɗe masa motar sannan ya fito yana ƙarewa gidan kallo. Mus'ab ya fito daga gidan ya ga motoci har guda uku a ƙofar gidansu, sai ya tsaya kawai yana kallo. MK ne ya kalli yaron ya ga yana yanayi da Nawal, sai ya kira shi ya ce mashi, "Boy, zo nan." Mus'ab ya ƙarasa, shi ma MK ɗin ya tsugunna daidai tsawo yaron ya ce masa, "A nan gidan kake?" Yaron ya ɗaga masa kansa ya shafa kansa ya ce masa, "Mai gidan yana nan?" Yana nufin babanku. Ya ce, "Eh, yana nan, tsaya na kirawo shi." Ya juya da gudunsa zuwa cikin gidan. Shi kuwa miƙewa ya yi tsaye yana kuma kallon gidan yana tunani a ransa. Yanzu a wannan gidan da ko masinjansa ya fi ƙarfin zama a ciki, a nan ne Nawal take rayuwa? Kai, Allah ya raba bebi da irin wannan rayuwar. Gaskiya gidan suna buƙatar taimakon gaggawa. Yana wannan tunanin ne Abba ya fito. Yana ɗago kansa ya gan shi, babu laifi mutum ne dattijo mai kamala. Abba kuwa yana ganin sa ya yi mutuwar tsaye. Wannan ba shine yaron da ya taimaka masa ba kau? MK da ya ga Abba ya tsaya kawai yana kuma aikin kallonsa, sai ya sauri ya ƙarasa ya bashi hannu tare da tsugunnawa ya ce, "Barka da fitowa, Alhaji." Abba ya ce, "Barka da yaro. MK ko?" Girgiza kansa ya yi alamun e, amma cikin ransa tunani yake yi a ina kuma wannan mutumin ya san shi. Abba ya katse masa tunani da cewa, "Baka gane ni ba ko?" Cikin natsuwa ce, "Eh, gaskiya ban gane ka ba. Alhaji, don Allah ku yi haƙuri, yaron wajen Hajiya Halima ne daga Abuja." Gaban Abba ne ya yanke ya faɗi, cikin zaro ido ya ce, "Kar dai kai ne mijin Nawal?" A hankali ya girgiza kansa, jikin Abba ya bala'in sanyi ci ikon Allah. Allah mabuwayi gagara misali. To ƙaraso daga ciki MK, nan aika gidanku ne ai, ƙaraso ƙaraso ciki yaro. Babbar rigarsa ya ƙara gyarawa, tsabar baya sakawa, sannan kuma ya bi bayan Abba ɗin suka shiga cikin gidan. Amma cikin ransa tunani yake, wai me yasa wannan mutumin yake ta kiransa da MK ne? Turƙa shi. To, masu sauraro, ku dai ci gaba da bin mu don jin yadda za ta kaya. Insha Allahu ni Mama Hanifa nake muku fata alkhairi a koda yaushe. Bisalam.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na.